Eh, dan Allah abin da nake so in gaya maka yaro, mutumin arziki. Dan Allah dan Annabi idan ka siyo ka kawo min hannu da hannu kuma a sa a bakan leda.
An gama.
Kuma kakka ka min yau. Ka kai wa gyatumarka ta aje min gobe da rana.
Ba matsala ne amma sai gobe?
Sai gobe.
To ba matsala.
Yau goben ma zan yi miya har da kaza zan aje ma cinya. Wa yaran kirki kenan. Ai ina jin daɗin aikin.
Eh wallahi.
Allah in wani ya gani akwai yan banga a unguwar da yana sa sun ɗaga mun kai tsaye sun maka shaidar.
Ba ma wanda zai gani. Eh, zan kawo sa a sirrin zan kawo shi.
Eh, goban ma zan yi abinci har da kaza.
Zan aje ma to gaskiya ne.
Zan aje ma.
Na gode.
Yau yaran kirki Allah kiyaye.
Na tafi.
Allah kiyaye. Shi yaron nan bai da matsala, kullum ka aike shi shi dai yana fara'a yana dariya zai je ya kawo maka. Gwara dai da na dan ƙara gaya mai zai zo ya bani a gaban wa'annan 'yan duniyar gidan nan in zo in shiga uku. Ai akwai wannan ma kodin yake Allah wannan dogon mai haka. Shi zan ba yanda yake ciko kuɗi da a nan ɗin shi na kaji da doya. Shi zan ba in ɗebi kuɗi in ce ciwo gare ka ga yana sa kana haka. In anshi kuɗi in yi ras a gidan nan gaba ɗaya duk sai na anshi kuɗi.
Allah ne ya biya Zinaru. Kina yadda kike so a duniyan nan an fito mai
Amma ban samu yadda nake so wallahi kai da yadda zan tsula ai ba sha. Kai me ake yi yanzu ai ba a komai. Har yanzu fa ban samu abin da nake so. Ko ba haka ba ne dan hajiya?
Zinaru, duk wani iskanci fa da ake cewa ina tatawa a wannan doron duniya, wallahi na rantse da Allah. Ko farcen ki wannan fa ban kama ba.
Haba dan hajiya, kai ka isa ka zo wajen. Ni ba za zan yi fata ka ce zaka kai rabi na ba, bare ka ce zaka kamo ni, ai wasa kake. Haba dan hajiya, wajen wasan manya ai ba na yara ba ne. A'a. Awa.
In ɗauko shishan nan riƙe ta a hannu. Zauna. Ai mutuncinta ne a bata kawai ta zauna.
Kabba ka watsan kwal aka dan na ga a sama kake.
Kar ki damu ai a ankara nake.
Ƙawata.
Sanda zuwa.
Karɓi ta aboki. Sadiq.
Ƙawata. Kwana biyu a gari.
Wallahi na ɗauka za ki karya mun alƙawari.
Abba ni na isa. Yanzu duk ba wannan ba Zinaru. A samo a haɗa kaya gaskiya kaya iya kaya. Nake so. Tukunna ma ba wannan ba. Ina ɗakin da za mu
Na ga kanki ki kalla ga ɗakin ki nan yana sama. Sai dai fa in kin hau.
Saboda ƙananan ƙwari akwai wanda zai kasa sai mu kai shi.
Ba zan fa iya goya ki ba fa. Kin san kin dai fi ni.
Zinaru, wai ita wannan wace ce take magana wai idan mutum in ya kasa za su je su kwantar da shi?
Dan hajiya to a zuba mana keke sai mu ga wanda zai kwashi.
Ka ƙyale ga alama wannan bakuwa ce ko? Na ga sai wani cika baki take ita tana ganin wai jaruma ce ko?
Wallahi wai ina ƙananan ƙwari kike tare ma da su wallahi.
To shikenan mu zuba mu gani bari mu za mu ga wanda za a kwasa a gurin nan.
Karaman ƙwaro ne kai wallahi. Kaga wannan kan abin da zai ɗauka baka isa ka ɗauka ba wallahi.
To shikenan ai bismillah.
Ah, yawar Allah.
Yan mata.
Sannu ku.
Lafiya kada wallahi. Ai ina son ki abokina na son ki.
A tsaya.
Kana so na abokinka na so.
Kwarai kuwa.
La ilaha illallah.
Abokina.
Yanzu tsabar mutane sun zama bunsiraye?
Na?
Har za ka kalle ni ka ce kana so na abokinka.
Kwarai kuwa.
To kai banda abinka abokina.
Na'am.
Kwanan mu biyu muna ta gararan ba ko masauki ba mu samu ba. Yanzu kuma me yadda aka ta kai mu nuna tsaya kullum gurin mace.
Kaga. Wani abu na hango gani za mu wanke ta.
Allah.
Allah kuwa.
Shikenan.
Gani za mu wanke ta.
Sannu ko?
Wallahi tallahi.
Eh, dan matso. A yi mata bayani.
Kin ga duk gidan mu za ga an rubuta no smoking na babana ne. Da kin ga fitilan mota tana yawo akan titi da fitila gaba na babana ne.
Ni ne shaida.
In kin ga keke na da tana da fitila a gabanta na babana ne. Ko ya ga ce na waje na?
Kwarai kuwa.
A'a.
Kuna da wani arzikin da za a ga ku a haka?
Ibi muke ci arziki kuɗi ba shi da kama.
To.
Ko ba haka ba? Kuɗi ba shi da kama.
Kwarai kuwa.
Ku yanzu wanda tsabar reni ba idan ma ba wai kun rena ni ba ku kalli jiri na har za ku iya cewa kuna so na ku kalle ni sama da ƙasa fa. Kai da ka gani ka san cewa zaren ba kalan yadin ba ne.
Kin ga akwai ko hanci.
Allah ya sa wa farin yadi bakin zare.
Gaya mata gaskiya na Gaya mata gaskiya.
Wallahi tallahi. Eh.
Gaya mata gaskiya.
Dube mu da kyau kiga mun yi too much, mun yi match.
Kai dakata. Ni yanzu in saurayi na ma ya zo ya gani da ku ai sai ya rena ni. Sai ku sa mu mu yi faɗa.
Namiji ne mu ma maza muke yanda yake. Maza.
A'udhu billahi.
Da bakin yawo.
A'udhu billahi. Kai.
Ƙazamai kawai shasha.
Kuna wani kawai ta mata.
Wai ita.
Gomba.
Kai abokina. Yau ba sa'a.
Allah kai.
Allah kai ka ja mana.
Me ya faru?
Ka san irin wannan gajerun
Fatima Film Production ke gabatar da sabon shiri mai suna
Kin da kuma haka duk ranki a ɓaci lafiya?
Ko soyayya kika shiga ne?
Aisha.
Mama.
Malama ya sunanki?
Sunana Aisha.
Ga ta can ta zo, ga Aisha can. Bari na je ka ga ta can ta zo wallahi.
Ban ga kowa ba.
A'a, bari ka gane.
Ni ban ga kowa ba a nan.
Tina Aisha, kwanciyata Aisha, suturata Aisha.
Ka fara tabuwa akan soyayya, ina Aisha take?
Yana nan tafi.
Duko ku dukko cikin YouTube channel ɗinmu mai suna DZ Hausa TV. Muna nan kan sararin samaniya. Wannan shahararren fim ɗin naku yana nan gangarowa mai suna Rasa Kunya. Amma bani na samu kunya. Daga gidan kunya na da akwai amana. A ranar Lahadi ne fa ake jefo shi. Agogon Najeriya da Kamaru da Chad. Sannan ma fa ni ma fa a ranar nake sakin fim ɗina mai suna Ga Mutum. Ko da uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, sanin mutum sai Allah. Ahmad zan ci
Godiya nake.